Ne Muhammad Nasir Awal. Na yi wa jama'a musulmi a duniya baki ɗaya barka da wannan wata mai alfarma na azumin watan Ramadana. Wato idan kana azumi, ana son dukkan gaɓoɓinka gabaki ɗaya su zamana su ma suna cikin azumi. Wato idonka ya kalli abin da shari'a ta yadda ya kalla, bakinka ko harshenka ya furta abin da shari'a ta yarda, haka nan ma ƙafafunka, hannunka. Na Allah ya ba mu ladar ayyukan ibadan da za mu yi a ciki, ya ba mu kuma ƙarfin ikon yin ayyukan ibadan da ke ciki, ya sa muna cikin masu rabo a cikin wannan wata.
Sunana Ahmed Salisu. Da yake azumin watan Ramadana ya riga ya shigo, to a ce mutumin da yake yin azumi ya kasance mai haƙuri ne, mai kamewa ne, a kowane lokaci ya kasance yana zikiri, yana ambaton Ubangiji, maimakon a ce kana hayaniya da wannan, kana hayaniya da wancan, wanda hakan a ƙarshe zai iya janyowa azumin ka ya lalace. Allah ya sa damu da dukkanin rahamar da ke cikin wannan wata.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Gazali Abdu Tasawa. Gashi Allah ya kamu a wannan wata mai albarka. Muna fatan 'yan uwa musulmi za a dagewa akan wato gudanar da ayyukan ibada, musamman ma taimakawa masu ɗan ƙaramin ƙarfi a waɗannan ƙasashe na inda akasari mutane suna da wahalar samun ɗan abin da za su kama bakin su, balantana a cikin wannan lokaci na azumin watan Ramadana. Da fatan kuma Allah Ubangiji ya ba mu ladar ke tattare da wannan wata mai albarka.
To jama'a, ga watan azumin Ramadan mai albarka, mai tsarki, mai daraja ya zo. Kuma Allah ya ba mu albarkan da ke cikin wannan wata, kuma ya ba mu ƙwarin gwiwa da ikon gudanar da ayyuka na alheri don samun tsira a cikin wannan wata mai mahimmanci. Ni ne Abdulrahman Hassan nake maku fatan yadda aka soma wannan azumi lafiya, Allah ya ba da iko ya sa kuma a ƙarshe lafiya cikin kwanciyar hankali da lafiya da kuma zaman lafiya baki ɗaya ƙasashenmu.
To, sunana Zainab Muhammad Abubakar. Shawara ta da zan ba wa mata 'yan uwana a cikin wannan wata mai alfarma na Ramadan shine, an san cewar a wannan lokaci ƙalubale ne ga mata a gida a dangane da ayyuka da za su, saboda akwai hidindimu da za a yi na azumi, na buɗe baki, sannan na shan ruwa, sannan na watakila lokacin sahur. Allah ya samu dace, Allahumma amin.
To madalla, suna na Salisu Bukari, ma'aikaci a nan sashen Hausa na DW. To albarkacin shigowar wannan wata na azumin Ramadan, ga duk wanda yake kiran kanshi musulmi, to ina kira gare shi ya yi abin da musulunci ɗin ya ce, musamman ma ta hanyar ragowa ta girmamawa da mutunta juna a tsakankanin al'umma. Fatan Allah Ubangiji ya sa wannan azumi na Ramadan a yi shi a gama lafiya. Masala.
To madalla, Salisu Bukari kenan a cikin takaitaccen tunatarwa da wasu daga cikin abokan aikin sashen Hausa na DW suka kawo albarkacin wannan wata na Ramadan. Nima Abdulrahim Hassan nake cewa a yi amfani da wannan dama da falala da ke cikin wannan wata domin wanzar da zaman lafiya a tsakanin al'umma. A don haka nake cewa mu kasance lafiya.